Assalamu alaikum. Alhaji Umar. Haba Alhaji. Ina gida malam kaga. Ba inda zan fita. A'a kaga ni fatawa ba irin taku bace. Magana fita gaskiya. Ba inda zani. Bari na gaya maka idan ku ba ku iya zama a gida ku yi soyayya da matayenku ba, to ni na iya. Saboda ina da matata ɗaya tamkar da dubu. Ina kallon ta kaɗai ya ishe ni kwanciyar hankali. Ba ni da dama ba inda zani. I an ƙi ɗin. Me zan je na yi muku? Ku ƙyale ni malam. Ina gida ni ga ni ga abin kallo na. Kaga an fa jima ana ruwa ƙasa na shanyewa. Wannan abin naku ni ban yarda da shi ba. A ba wani ni ba sai an bani ba. Eh ni ban ni kaga ita kaɗai ina kallon ƙoshi nake. Malam kaga kana ci min lokaci na tana zaune ina ta faman bige-bigen waya. Wannan baya daga cikin tsarin da ya kamata. Ga matata a gaba kuma ina ta wani magana da wasu ƙatti a waje. Ƙyale ni. Salamu alaikum. Eh ma yi magana. Salamu alaikum.
A'a, barka dai da zama da hutawa.
Barka da fitowar ki kai irin wannan sabon wanka haka. A'a.
To wa zan yi wa in ba kai ba?
Allahu akbar kabira ne ba kya tsufa.
Kai da wa kake waya ne? Nake jin ka kana cewa ba za ka fita ba.
Ni da Alhaji Umar ne mana wannan abokin nawa. Wani harka ce ta samu aka zaɓi ni ya kamata a ce an yi da ni kaza kaza na ce masa ni ba zan fita ba don me?
To in banda abinka me zai hana ka fita?
Ina gida ina soyayyar da ke ina kallon ki kina kallo na kuma kawai sai in tafi wani karti a ta wani nawa me za a yi a harkar sau nawa ana kira na a ce min harka ce sai ka je ka tarar ma ba gaske ba ne. Su ƙyale ni kawai ni in zama na hankali na fi kwanciya.
Kaga, dan ka fita shekaran jiya baka samu ba, ba zai yiwu a ce koyaushe ma in ka fita hakan ne ba. Ya kamata a ce ka fita ka je ka ga abin da Allah zai ba mu ko?
Ni fa nan da kike gani na Sa'adatu idan fa ina ganin ki zan iya ƙare rayuwata ina azumi ba tare da na ci abinci ba. Ni ya ishe ni. Kana tare da masoyinka wanda ka tabbatar yana ƙaunar ka to kuma me kake nema? Hajiya. Ai ni komai ba matsala ni na gama haɗa balance.
Ai da na fito ma ca nake da mace kake waya har na haɗiye fuska.
Gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Ban ji daɗin wannan magana ba. A tsawon zamana da ke bana ji akwai magana da kika taɓa faɗa ban ji daɗin ta ba irin wannan. Haba dan Allah. Yanzu ke a tunaninki har ina iya kallon wata mace a duniyar nan? Ni da nake da ke? Ni fa bari na fito ma firi falo in miki bayani ki fahimci ma ni yanda lamura na suke. Ni fa gaba ɗaya idan na fita na ga mata ko ina cikin kallon maza mata na zuwa wucewa ta gurin wani dishi-dishi nake gani inda kika san katako haka nake kallon su ba na ma gane su busu-busu nake ganin su. Ni da nake da ke a gidana komai zan tsaya ina kallo har ki riƙa tunanin wani abu. Haba. Haba Sa'adatu. Ni ina wani gane mata ne in ban da ke? Dukka ni a mata nake ma kallon su.
To shikenan ka yi haƙuri.
Ba komai na hakura amma dai kar a kuma gaskiya.
Amma dai ya kamata a ce ka tashi ka fita.
Ni gaskiya ba san fitan nan nake ba ni ban ga me zan je ne ba a waje.
Na dai san problem ɗin bai wuce kila kuɗin mota ba ko kana da shi?
Ina na ga kuɗi ke ma kin sani dai tunda dai aka rasa ɗan abin yin nan. Ke ɗin da yake ke ta fafutuka da ni ina na ga wani
To ba ka da damuwa. Kaga wannan. Na san za ta ishe ka ko?
abin ma da shi kusa da ni. Sai babu laifi. To godiya nake.
Mai gida na kenan Allah ya dawo min da kai lafiya.
To amin ya rabbal alamin.
Ka kula min da kanka.
To Sa'adatu na sai na dawo.
To Allah ya kiyaye hanya sai ka dawo. A dawo lafiya.
To na gode sosai. Allah ya miki albarka.
Kaga ga wayar ka manta da ita.
Da. To alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Fari dandan.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Ya kike?
Lafiya lau. To ya kake?
Alhamdulillah, masha Allah. A'a. Allahu akbar kabira. Ɗau gwani ka huce takaici. Faran mace alkyabbar mata. Kyakkyawa ba kya kwantai. A'a.
Ka dai ko da yaushe ziga ziga. Wallahi idan kana ziga ni gaba ɗaya ji nake kamar na fi matan duniya.
Ai sai ma ranas. A'a, ke dai ki bari Allah ya kai mu.
Allahumma amin. Ni kaina wallahi ita nake jira wannan rana.
Ki bari tukunna sai an yi bikinmu da ke. Za ki ga salo-salo, shafi-shafi, fanni-fanni na soyayya. Me wannan? Bai ziga ta ba in na riƙa rero miki baituka. Haba! Na ce bani in ɗan sheƙa ko zan warke. Ai za ki sha baituka kala-kala tukunna sai ma kin shigo gidan tukunna.
Ni kaina wallahi ita nake jira wannan rana. Kai baka sani ba ma, a gida ma wallahi ana mun magana.
Eh to gaskiya ne akwai abin da ke faruwa da kika ga an ɗan samu jinkiri. Amma kin san ai Hausa na cewa abun ƙwarai bai zuwa da sauƙi ko?
Gaskiya.
To ni yanzu da yake ba wata sana'a muke yi ba. An riga an mutu an bar mana. Akwai 'yan abubuwa, muna da gidaje na haya. To abin da yake faruwa harka ce ta kamfani, muna da lauyoyi da suke karɓar mana kuɗaɗen mu. So idan kuɗaɗen suka zo gabaki ɗaya, yanzu a cikin mutum 200 idan mutum ɗaya bai biya ba, to ba dama irin a ba mu kuɗin gabaki ɗaya. Sai ran da suka kammala biya gabaki ɗaya, to idan aka yi hakan to sai kowa ya ji alert, dukkanin 'ya'yan babanmu gaba ɗaya kowa za a tura masa kuɗinsa account ɗinsa. To so nake da zarar komai ya kankama na ji daram kuɗi sun shiga account ɗina yayi nauyi, to sai a zo a sha biki, saboda bai kamata a ce zan auri kyakkyawa tsaleliya tsuleliya tsandareriya irin wannan kuma a ce wai shikenan, kuma wai a ce an yi biki salin alin ba a ji komai ba. Allah kiyaye.
Gaskiya ne.
Ai dole ne Ali Jita, Ado Gwanja, Sidira, su Nazifi Asnanic, su Ibrahim Male Dala, da dai sauran dukkan mawaƙa su Bureka, su wasu su Ayagi. Ai ke haba haba, ai kowa da ranarsa, hatta da Mudassir Kasim sai ya zo ya rera tasa.
Allah.
Ke haba, yaushe zan bar shi? Ai ban manta da waƙoƙinsa ba, irin na ga fa duk aiki kuke da kawunan ku a ƙasa yake. A'a, ai ban manta su ba. Ai dole su zo su gwangwaje dukansu gaba ɗaya, su Yakubu Muhammad, su Abubakar Sani, su Musbahu M Ahmad ɗin nan dukansu ina sane da su. In tsallaka in je in ɗauko su Galin Moni, su Ibrahim Yala. Ke duka fa wanda kika sani, su Usainin Dankon nan, su Adamu na Gudu, duka ba ƙyale su zan yi ba fa.
Dai. To Allah dai ya nuna mana.
Amin amin.
Sai dai kash, gashi muna fira mai daɗi. Wallahi uzuri ne da ni. Dan Allah ka yi haƙuri in je in dawo.
Kai, wannan uzurin ba za a bar shi ba sai gobe.
Wallahi uzurin ne ya riga ya zama dole. Amma ai zuwa zan yi in dawo. In ya so sai mu ci gaba da fira.
To fari dandan, ya zan yi? Inda kika ce haka za a yi. To abin da za a yi yanzu, gaskiya ba zan tafi gida ba saboda kada na je a riƙe ni.
Ai ni kaina ina jin daɗin firan nan taka, ba zan so in missing ɗinta ba.
To zan je in ɗan laɓe. Idan kika gama uzurinki kawai sai ki rangaɗo min kira sai in dawo. A to ai ba matsala, ai ni naki ne kumfa, duk abin da kika ce haka za a yi.
Ni ba na fi so ko da yaushe in ga kana tare da ni kana min firan nan taka mai daɗi.
A'a a'a. Kar ki ji komai kyakkyawa, ba matsala, zan je in dawo to. Da kin dawo kawai ki taɓo ni.
An gama.
Yanzu zan je zan san ɗan abin da ya kamata na yi ko inda zan je tukunna yanzu in ɗan jira ki, ba zan ma koma gida ba. Eh.
Ai ni ma bana son in ka koma gida kuma ka zo ka makara ni a gurin nan.
Ah to shi ne ai ba zan koma ba gaskiya, ka je a riƙe na haƙurin.
Eh mana.
Ni gashi ina nan ana faranta min rai kuma ina wani abun da na ba matsala.
To shi kenan.
Zan baki dama to a gaida mutan gidan kafin kafin in dawo.
Za su ji insha Allah.
To godiya nake kyakkyawa.
To sai ka dawo.
A'a a'a, kai fari dandan.
Assalamu alaikum.
Alaikum Salam. Ah, wa nake gani haka kaman Farida? Eh, ƙawata. Na yi misin ɗinki kwana biyu.
Ke dai bari.
Kin ga wallahi kina raina. Kaɗan yi rage in tambaye mai gidana in ce ina son in zo gidanku in ganki wallahi ƙawata.
Ni ma na ga kwana biyu na ji shirin ce bara in zo mu gaisa in ganki.
Ƙawata ke dai bari, ina za ki ganni? Kalle ni mana, ai ba sai an faɗa miki ba.
A na gani kin ci ko kin yi ƙiba kin ƙara ja?
To me yafi min raina? Ai aure da daɗi ƙawata, ki je ki aure. Ba ki aure ba baki san daɗin duniya ba. Kin ga daɗin da nake ji? Ga kalaman soyayya ta tiryan tiryan. Ƙawata, ki je ki aure, kin ji?
Ke, ni ma na kusa yi.
An haba dai.
A kuma baki ga yadda na canza ba ne?
Ƙawata. A gaskiya.
Yanda yake gwangwaje ni da kalaman soyayya, ni dai na yi dace in gaya miki.
Kin ga duk yanda yake gwangwaje ki bai kai mai gidana ba ƙawata.
Kai kai kai, bari bari ina.
Shi yasa na ganki nan kina shana kamar amarya ke ma.
Wallahi. Ke ni har na ma fi wata amaryar.
Zauna ba ni labari. A'a, dakata, ina jin da ni kike. Zauna dai ba ni in sha ƙawata.
Gaskiya ƙawata kina jin daɗi a gidan nan naki. Irin wannan jin daɗi haka?
Ina ma kika sani. Samun miji dai irin nawa a wannan zamanin wallahi zai yi wahala. Kin ga soyayya? Kin ga kalamai? Ke fa samun miji irin wannan nawa in gaya miki sai kin bincika. Kin ga yanda yake kula da ni?
Allah.
Ni matsala ta ɗaya ƙawata, kin san ba wadda zan ɓoye miki ba ne ba. Rashin aikin yi shine kawai matsala na da shi. Gabaki ɗaya ɗawainiyan gidan nan wallahi ni nake ɗaukanta. Kawai ina nan dai ina addu'a, na san cewa wata rana al'amura za su canza. Sabida kuma ya biya ni da soyayya. Kin ga yanda yake kula da ni? Kin san burin kowace ƴa mace ta samu miji na gari mai kula da ita. To alhamdulillahi wallahi ni mijina ina iya iya ƙoƙarin shi da ni.
Gaskiya.
Amma ina nan ina sa shi a addu'a Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi.
Amma ni dai kan na dace. Ke ni mai kuɗi zan aura in gaya miki. Ai shi yasa ma na zo in baki labari don ki yi kyakkyawan shiri.
Ai na ga alama, shi yasa na ganki kina shanawa kamar amarya.
A ni fa biki na caye ƙawaye na ma shi zai musu anko.
To,
Sosai ma.
a'a ki ce dole mu raƙashe mu gwangwaje.
Gashin gaya miki a biki na manya-manyan mawaƙa da kika sani wanda ake ji da su, su za a tara.
A
Ke biki na fa sai an yi wata guda ana yi.
Allah ƙawata.
Sosai ma.
Ki ce casu za mu yi.
Ai shi yasa na zo in gaya miki tun wuri ma ki shirya.
A ki ce mai kuɗi kika samu.
Da duk wannan abubuwan da kika gani ba ni na tsara ba, shi ya shirya.
Assalamu alaikum.
Ke ko ƙawata waye kika samu hakan nan?
Kin ji. Ɗan halakka ki ambato. Hello.
Sweetheart. Sweetheart.
Sweetheart. Ya kake?
To ya? To ga angon ki fa ya dawo.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi kaga na zo gidan ƙawata ta riƙe ni.
Wayyo. Ya aka yi haka?
Ka yi haƙuri don Allah ka je, in na dawo zan kira ka.
To shikenan, ba komai. Zan ɗan fita in ɗan ƙara dawowa, idan kin dawo sai ki taɓo ni.
Okay. Godiya nake. Okay.
Na gode.
Okay, to sai na dawo.
Ha.
A bari ki gani. Ku masu samari ma kuka kira maza samarin ku, balantana mu masu miji, wallahi kin gani ma bari in kira nawa.
Au, kishi kike yi?
A zauna a wurin. Hello? Mai gidana?
Assalamu alaikum. Uwar gida ran gida. To yanzu dai ina ta ƙoƙari ban kammala ba amma dai.
Baka da damuwa da wannan.
Na nan na shirya maka abinci, dawowarka kawai nake jira.
Haka aka yi?
Kaga akwai albishir da zan maka, amma sai ka dawo yanzu yanzun nan, kai sauri ka dawo.
To ba matsala. Zan taho, zan taho, zan taho.
To shikenan, ina jiran ka sai ka dawo.
Ina son ki matata da yawa.
Ni ma ina son ka. To kin ga haka ake.
A na ga alamun dai kurata kike yi da wannan wayar taki.
A'a.
A'a. Anya ko ba kuɗin hayar su ne ya zo ba? Ai koma gidan nan zan yi. Lalle lalle za a ci kan tinkiya kenan da gaɓi. A'a, koma zan yi na dawo. Ke kuma tunda Allah ya sa biki da ba, hakan ma za zai fi mun kwanciyar hankali.
Ƙawata, ai samun miji irin nawa in gaya miki sai an bincika.
Ba dai ki ga nawa ba ne, shi yasa kike tutiya da naki mijin. Bara na je ni ma yana jira na.
Ke ƙawata, wannan mijin nawa ke dai bari ki dinga addu'a Allah ya baki tamkar ishi.
Ni da yaban wanda ya fi shi, dan Allah ki bar maganar nan.
A'a wallahi ƙarya kike yi.
Ni bara na wuce, ni ma nawa yana nan yana jira na.
To ƙawata, ki ji daɗin ki, na gode, Allah saka.
To shi kenan, a gaishe
A gaida gida.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam ya habibi. Ka dawo?
Na da Sa'adatu masa'ar mata.
To ya abubuwan suka tafi?
To alhamdulillah, abubuwa na gab da wanzuwa. Kiran nan naki shi ya hantsulo ni, na ce gwara in garzayo in zo gida. In zo in ji menene wannan albishir ɗin da za a mun.
To Allahumma amin, Allah ya sa. Ai dama ƙawata ce ta zo tana so ta mun kurin saurayi, na ce ni da nake da miji? Shi yasa ni ma na nuna tawa bajinta, na kira ka in gani ko za ka zo ko ba za ka zo ba.
Ba dole ba, inda ban da ba yanzu ai da na yi asara. Ji fa yanda kika ƙara da wai ki dan Allah in tambaye ki. Wai ke duk bayan minti 5 ƙara kyau kike ne dan Allah dan Annabi? A'a. A'a.
Gaskiya ni ka san ina jin kunya.
Ayo mene wani kunya ke da angon ki? Ha?
Kaga dama ganyen shayi ne na samo maka mai daɗin tsiya. Na dafa maka nake cewa ka dawo ka sha.
A'a kuma dai. Allahu akbar kabira. A'a. Wato ga kyau ga ganyen shayi. Kani dai na more. Ai wuf zan yi yanzu in dan kukkurɓe shi. Sai kuma in samu in tafi na je magama in dil ɗin can yakan kama na san za a ji daɗi insha Allah. Wai ki ce ta?
Hello? Na yi mamaki. To shi kenan, sai kin zo. Kaga ina ƙawata ce ta zo ɗazu.
Eh.
In gaya maka. To ita ce dai ta manta da wayar tata.
Oh to Allah sarki.
Amma dai ta ce ga ta nan zuwa ta karɓa.
To Allah ya kata lafiya. Bari in ɗan shiga banɗaki in fito kaɗan.
To ni ma bari in kawo maka ganyen shayin.
To babu laifi, babu laifi.
Salamu alaikum. Yawwa. Alhamdulillah. Kai amma.
A boy Allah, ina za ki tafi?
Ina sauri kake gani?
A'a ai baki isa ba wallahi. Sai mai gida na zo kun gaisa.
Dan Allah ki rufan asiri.
A'a wallahi baki isa ba.
Wallahi sauri nake.
Me gida?
Kai.
Me gida? Sai kin ga ɗan. Ƙawata yi haƙuri, kin san mai gidan nawa. Idan ya ga mata kamar ya ga katako ne.
Lallai fa ya ga katako. Ga katako nan ai. Na ga katako, ni ko na ga katako.
Me gida? Me gida? Me gida? Me gida?
Katako.
Na'am. I no be katako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, wannan shine shirin gidan aure kamar yadda muka saba kawowa a lokuta zuwa lokuta, kuma mukan ɗauko matsaloli da suke faruwa a wato ma'ana cikin al'umma, musamman abin da ya shafi zamantakewa ta aure.
To wannan dai ba shi da fa'ida, baya daga cikin abin da ya kamata. Dan ka samu matar da take jin tausayin ka, tana kyautata maka, kuma bai kamata a ce kuma kana yaudarar ta ba. Saboda na lura da wannan bawan Allah an ci gaba da tafiya, dan ba ni ba ne. Eh, in an ci gaba da tafiya abin da zai da yawa. Shin ita wannan ɗin to da yake ta zo yana cewa zai aura, ina zai kai ta? Waccan bata ma san halin da ake ciki ba. Kun ga kenan ashe da yawa ku ne kuke jawowa matayenku suna da kyakkyawar zuciyar da suke son su ba ku gudunmawa, kuke karyar da ita, suke jin cewa duka mazan iri ɗaya ne. To gaskiyar magana wannan abun yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake damun mata, suke jin cewa kwata-kwata ma yanzu babu mazajen aure. Wannan abun kunya ne, ci baya ne ga rayuwar al'umma, musamman ta rayuwar Malam Bahaushe wanda addinin sa ya cakuɗa da al'adarsa. Idan har za ka riƙa wannan halin a duniya, to ai zai zamanto cewar addinin ka kake ba naƙasu. Saboda kusan tarbiyyar duka nan aka samo ta, kuma addinin musulunci bai koyar da haka ba. Yaudara ba ta da fa'ida. Ba wani wanda ya kamata ya aure ba tare da yana da sana'ar da zai iya riƙe matarsa ba. Ka auri irin matar da kake jin cewar kana da halin da za ka iya riƙe ta. Idan ba ka da halin da za ka riƙe ta, duk yadda ta kai da kyau ko wani abu ka haƙura, akwai hurul aini suna jiran ka. In ka bi Allah lami lafiya, in ka je aljanna suna nan, akwai su tsula-tsula za ka samu kama, ko ba haka ba, magana ta gaskiya.
Wallahi muna nan a aljanna.
Yawwa.
Mu ne.
Ƙawaye na kuma sai a yi hattara. Sai ku ringa kiyayewa da mazaje masu ƙarya.
Eh, yawwa.
To dai kin gani ke dai katako kin dai ji.
Wato ni ba katako ba ce.
To kin ga dai kin haɗu da katako. To da fatan za a ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu na gaba, kuma a yi subscribing channel ɗinmu kamar yadda kuke gani a rubuce, ga kuma lambar waya ga wanda suke da saƙo na gudunmawa ko talla da za ku bayar domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa a cikin shirin, da wanda yake da idea to wani abubuwa makamantan haka da za mu ci gaba da ƙarawa, a ci gaba da kawo muku abin da zai nishaɗantar kuma ya ɗauki hankali kuma irin ya ba da fa'ida. Inda muka kuskure Allah subhanahu wataala ya fi mana, inda muka yi daidai Allah ya haɗa mu da mu da ku Allah dan gaba ki ɗaya. A nan muke sallama da ni da 'yan matayen ga su nan. Eh, ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.